A rumfar mai shayi, ku fito jama'ar mu mu sha shayi. Yau rumfar mai shayi ta cika ga 'yan shan shayi. Duniya juyi juyi, ai zafi ai sanyi. Yau rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma. Wani ko in har ya shigo cikin rumfar sai ya rigima. Ta leƙo ta koma a cikin sai da gogarma. A rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka rumfar mai shayi.
Kai, wallahi wannan ɗaurewa ƙarya gindi ne. To in banda ma lusaranci, ta yaya mutum zai goyi bayan wata mace can ya kware matarsa baya?
Kai kai, kaga, dakata da Allah, dakata, dakata. Ai sanin gaskiyan ne yasa shi aikata haka. Zaka zo mana da wani labarin kanzon kuragenka.
Yau wata gaskiya? Ina maganan gaskiya nan? Wai ko a tunaninku hanyar da kaje take kai hanya ne na Allah da Annabi? To in dai wannan ne tunaninku, kun tabka kuskure.
Ƙarya kake wallahi. Kai kake ƙarya, kuma kai ne baka da kirki.
Ga yadda shi malabu. Saboda kai kullum magana da kai, duk wanda ya yi magana sai ka ɗauka shi bai faɗi magana mai kyau ba, kai ne kai ka iya magana mai kyau.
Kai, waye ba shi da gaskiyar?
Kai din.
Ni?
Kai ne baka da gaskiya. Kai saboda kowa idan ya yi magana, kai kawai shi magana ka ne gaskiya.
Kaga dan gwari?
Eh.
In banda kakata tana na faɗa da yanzu na tumurmusa ka wannan.
Ka ji dan Allah. Kawai sanin ba za ka iya dukan ɗan gwari ba, ka fakke da cewar kakanka ta ana ka faɗa, dan Allah ka ji.
Ai Malam Habu, wannan abin da ya yi, irin abin da Bahaushe yake cewa faɗan da ya fi ƙarfinka mai da shi wasa. Gaskiya ne wanda.
Ƙarya ne wallahi, dukkan kun nan kun san na fi ƙarfin ɗan gwari wallahi.
Allah kai.
Ka ga Litiyo.
Ko za mu gwaji ne?
Farfadan maka kake so a yi?
Eh.
Ni ina ji maganan manya, ni ba irin ka ba ne sha sha sha.
Dole kanwan naki aka ce baka ji Litiyo.
Ah, dan Allah dan dakata Litiyo. Tambayar ka nake so ne.
An Toyota.
Wai shin dan Allah me baiwar Allah nan Khadija ta muku da kuke tsangwamanta, kuka takura ma rayuwarta, kuka ƙi ku barta ta yi rawan gaban hantsi?
Mu laifin Khadija a gunmu shine kawai tana shiga lunguna da saƙuna, tana bi gida-gida, tana hurewa mata da 'yan mata kunni.
Kamar ya hura kunni? Ban gane ba, kaman bayani ta yadda zan gane.
Tana zuwa tana gaya musu kar su zaɓi jam'iyyarmu, ma'ana su yi mana bore.
Ka tabbatar da abin da kake faɗa gaskiya ne, ko dai kai ma irin naji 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 ne?
Kai, idan siyasa za ta fito, ta fito kawai, domin mai gida ma zai iya ɗaukar nauyin ta siyasa ta garan katakam gaba ɗaya, amma mu yaƙin sunkuru ne ba masu.
Wato ita ma ku haɗe ta ko? Kamar yadda kuke wa sauran gurɓatattun 'yan siyasa ko? To ƙarya kuke wallahi. An yi walƙiya mun ganku.
Kada Allah malam kan rufe mana baki. Kai ka dinga sanin fa irin maganganun da aka dinga yi akan iyayen gidanmu fa.
Ok. A shi ba daɗi kenan ko? Zan ga da kai, kada ka kara shiga nan, ka zo kana yi cin mutunci da mutane masu mutunci a wannan rumfa ɗin daga yau sai yau.
Bari na gaya maka abin da Khadija take, tunda na fuskanci cewa kai baka san ma me take yi ba.
Da dai yafi.
Yawwa, kana ji na ko? Ita Khadija da kake gani, ko in ce ƙungiya irin na su Khadija, an ƙirƙiri irin wannan ƙungiyar ne saboda a faɗakar da mata, a nuna musu mahimmancinsu, su san kansu, yadda idan ɗan siyasa ya zo musu da yana so su zaɓe shi ko wani abu makamancin haka, sai su gindaya masa sharɗoɗinsu, me zai musu idan ya ci. Idan suka ga ya gindaya musu abin da ya musu, sai su zaɓe shi. Idan bai musu hakan ba, sai su kuma su rubuto nasu blueprint ɗin ta yadda zai karanta. Idan shi kuma ya ga zai iya musu, fine. Idan ya ga ba zai iya ba, sai ya tafi, kowa ya kama gabansa. Very simple abu ne fa.
Kai Siliyo, yanzu ka gani da bayani da sanara ya yi ko? Ko kuma kana nema yi karin bayani da kai wanda kwalkwalwanka zai ɗauka?
Mu wannan shige-shigen nata ne ba ma so, ko ta daina ko kuma mu sa ta daina ko ba ta so. Yawwa. Kuma ku bari ku ji in gaya muku, dole sai mun kawo ƙarshen wannan zagon ƙasan da take mana wallahi. Ba za mu bari ba wallahi.
Litiyo, kafin ku kawo ƙarshen zagon ƙasan da kuke faɗa, To ina mai tabbatar ma kai da iyayen gidanka sai mun fara ka ƙarshen zagon ƙasan da kuke talakawa insha Allah a garin nan, ko ba ka ban Nasara?
Ka ji zancen banza, ana magana maguzan arziki wake, magana 'yanci wake.
Kai baka biya ni ba kai.
An ƙi a biya, so nawa zan biya? So 1000 za a biya? Kai. Ba gani ne?
Me haka?
Cin zali ne ko za ka rama ne? Kai gaba da
Kai. Abin da ta.
Ai abin da za mu musu fata, Allah ya shirye su.
Abin da akwai dama. A ce mutane kawai don abin da ba masu ƙarfi da yaji sai an tura da shi a jikin.
Haba ɗan gwari, ai idan da sun yi sun ci bulus, yanzu ba za mu bar hakan ya ƙara faruwa ba. Saboda yanzu muna da hanyoyin da za mu iya fito musu mu yi zanga-zanga cikin lumana, mu ƙwaci 'yancinmu ba tare da an samu wani hatsaniya ko wani hayaniya ba.
Ƙwarai kuwa Nasara. Allah dai mana maganin abin da ya ƙarfin mu baki ɗaya.
Alaika salam, Adalu.
Lala samun biredi masu ɗan laushi guda biyu da madara gwangwani ɗaya.
Malam Halaju.
Wai mai faru ne na ga Lico da Gayu a guje suna tsere kamar zomaye.
Ai wai Litiyo ne nan ya bangaje Gayu. Shi kuma Gayu ya daƙarƙare ya zabga mishi mari, shine fa suka antaya suka shiga gari suna wannan guje-guje.
Allah ya kiyaye. Dukkan wajja ce. Can ta matse musu.
Mu dai fatan ma nan Allah shirye su.
Idan masu shiryuwan ne ba?
Idan kuma masu shiryuwa ba ne, to Allah ya shiga tsakaninmu da su. Allah ya mana maganin su.
Su da iyayen gidansu ba.
Rumfar mai shayi na da ababen mamaki, da akwai kuma 'yan ƙarya dangin ga gizo ga ƙoƙi. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai kuma 'yan kore masu rabo na munafurci, akwai kuma dolaye gwanaye fannin shashanci. Kai a rumfar mai shayi akwai 'yan ji da wulaƙanci, a rumfar mai shayi da masu ƙaunar zalunci, kuma ga wasu sai naci, ga wasu nan ba sassauci. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai 'yan soyayya da ba sa son ai hamayya, da akwai 'yan soyayya.